Mutane 49 sun hallaka, wasu 48 kuma sun samu raunuka a harbe-harben da aka yi a wasu masallatai biyu a birnin Christchurch na New Zealand. Shi ne hari mafi muni da aka taɓa kaiwa a ƙasar. Prime Minister Jacinda Ardern ta ce hari ne na ta'addanci. 'Yan sanda sun ce sun kama wani mutum mai shekaru kusan 30 kuma an tuhume shi da aikata kisan kai. Ga Jabir Mustapha Sambu da ƙarin bayani.
'Yan sanda sun bayyana wannan hari a matsayin wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Mutane da yawa sun mutu yayin da aka kai hari a masallatai biyu a lokacin sallar Juma'a. Mutane sun yi ta gudun tsira da ransu.
Na yi ta jin harbi bayan harbi. An yi ta yinsa har kusan mintuna 6 ko fiye, kuma na yi ta jin kururuwa da kuka.
Prime Minister ta bayyana harin a matsayin ɗaya daga cikin munanan ranakun New Zealand kuma wani abun da ba mu taɓa fuskanta ba.
A fili take a halin yanzu, za a iya bayyana wannan a matsayin harin ta'addanci. Daga abin da muka sani, ga alama an shirya shi ne a tsanake.
An shaidawa dukkanin masallatai a ƙasar da su rufe ƙofofinsu, an kuma rufe makarantu.
They're part of our investigation.
Wani ɓangare na bincikenmu shine mu waiwayi baya domin tabbatar da cewa mu jami'an tsaro ba mu bar wata dama ta hana afkuwar wannan mummunan lamari ba.
Wani ɗan bindiga da aka bayyana sunansa a matsayin Brenton Tarrant ya watsa harin nasa kai tsaye ta Facebook. Tun farko kuma ya wallafa wasu manufofi ta intanet masu shafi 73 cike da nunin ƙiyayya. Lamarin na yau ya girgiza New Zealand da ƙaramin al'ummar ta musulmi matuƙa. Ba a taɓa tunanin wani abu makamancin wannan zai iya faruwa ba.
Ba za ka taɓa tunanin wani abu makamancin wannan zai iya faruwa a New Zealand ko a Christchurch ba. Ba mu da yawa, kuma muna da kirki sosai. Haka na kasa fahimtar dalilin da zai sa wani ya cuce mu kamar haka a irin wannan yanayi. Dabbanci ne.
Wannan hari shine mafi muni a New Zealand. Yayin da ƙasar ke jimami, ana ta aikiwa da saƙonnin ta'aziyya daga ko'ina a duniya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Daga ƙarshe dai an maido da wutar lantarki a wasu sassan Venezuela bayan an kwashe sati guda cikin duhu. To amma ba wutar lantarkin ce kawai gwamnatin Nicolas Maduro ke kicin samarwa ba sakamakon matsalar tattalin arziki. Ruwan sha mai kyau ma ya yi ƙaranci. Hankalin jama'a na ƙara tashi akan tituna yayin da suke ƙoƙarin samun ruwan shan. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Da farko ba wutar lantarki, yanzu kuma ba ruwa, duk a ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi arzikin albarkatu a duniya. Bayan kwashe kwanaki masu yawa ba wuta, 'yan Venezuela da yawa har yanzu na jurewa rashin ruwa, abin da ke sa wasu mafiya talauci shan ruwan da ke kwararowa daga gurɓataccen kogin da ke bi ta Caracas. Ana dai tayar da jijiyoyin wuya a nan.
Muna buƙatar ruwa, yana da muhimmanci, suna sama mana su ta tanka. To amma za su iya kashe mana ƙishirwar da muke da ita a yanzu ne kawai.
A lokacin da daga ƙarshe tankar ta zo, jami'in gwamnatin da ke wurin ya haƙaƙe cewa komai lafiya.
Wannan juyin juya halin ya cika alkawarinsa ga jama'a. Batun da ke tattare da ruwa yana da alaƙa ne da rashin wutar lantarki da 'yan adawa suka katse.
Margarita da Osmel sun san komai game da koma bayan Venezuela. Dukkaninsu injiniyoyi ne waɗanda ke koyarwa a jami'a da suka koma neman ruwan sama da kuma masu gudu a gandun dajin El Avila. A gidansu da ke cunkushe, suna cike duk ɗan wani fili da robobin ruwa. Duk wani ɗigo na da mahimmanci kuma ana tanadarsa. Iyalin mai mutane huɗu sun kwashe kwanaki ba su samu damar wanke kayansu ba, don haka ɗan lokacin da ruwa ya dawo, kowa ya koma kan famfo.
Ina takaici da gajiya da baƙin ciki tare da ɓacin rai. Ina ji na ba ni da amfani dangane da abin da ke faruwa. Lokacin da wuta ta ɗauke na kaɗu matuƙa.
Waɗannan iyalai ne da ke bayyana ɓacin rai game da 'yan siyasar Venezuela. Galibin ɗimbin arzikin man ƙasar ya zirare ta hanyar cin hanci da sata, yayin da aka bar galibin 'yan Venezuelan suke kallon muhimman abubuwan bukatunsu na rugujewa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mahukuntan Najeriya sun soma rusa gine-gine a Legas kusa da benen da ya ruguje shekaran jiya. Baraguzan ginin mai hawa huɗu sun danna mutane da yawa.
An ce waɗanda suka hallaka sun kai 20, cikinsu har da 'yan makaranta da yawa waɗanda ke karatu a hawa na huɗu. Mahalarta wani taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya kan muhalli sun amince su rage yawan ledojin da ake amfani da su sau ɗaya nan da shekaru 10 masu zuwa. A duk shekara ledojin da ake jefawa a tekunan duniya sun zarta nauyin tan miliyan 8. Dubun dubatar jama'a sun ƙara bazama kan tituna Alger, babban birnin Algeria, suna neman shugaba Abdulaziz Bouteflika mai fama da rashin lahiya ya yi murabus. An shahi makonni ana zanga-zanga a Algeria bayan da shugaban ya ce zai nemi wa'adin mulki na biyar. Duk da cewa a ranar Litinin ya ce ya kwasa, ya dage kan ci gaba da mulkin. Kyaftin Sarah Bowen ita ce kaɗai mace a Birtaniya da ke koyar da tuƙin jirgin helikwafta da kuma gwada matuƙan. Aikin nata ya haɗa da koya wa 'yan uwanta mata tuƙin don su masu zama kamata. A cewa hukumar kula da jiragen sama na fasinja a Birtaniyar, a halin da ake ciki a ƙasar, kashi 5.5 ne bisa ɗari kawai na matuƙan helikwafta mata. Ga rahoton Usman Minjibir.
Captain Sarah Bowen na koya musu tuƙin helicopter. Ita kaɗai ce mace a Burtaniya da take iya koyawa da kuma gwada masu koyar da tuƙin helicopter. Kiris ya rage wa Sarah ta ƙi karantar tuƙin jirgin kasancewar babu mata matuƙa jirgi, to amma tana farin ciki hakan bai zamar mata tarnaƙi ba.
Flying a helicopter, it gives you a great sense of freedom.
Tuƙin helikwafta zai sa ka ji kana da cikakken 'yanci. A lokacin da mutum ya lula sama ne zai san yana tuƙa helikwafta, kuma abu ne mai ƙayatarwa gaske.
Yanzu dai Sarah na koyawa sauran mata da ke sha'awar yin koyi da ita, kamar Khadija, wadda take ɗaukar darasin farko na koyon tuƙin.
I've always been super excited about the thought of flying a helicopter.
A kullum ina ƙoƙarin ƙarfafa wa mata gwiwa su rungumi sabbin abubuwa sannan kuma su zama masu yaƙini.
Wannan kwalejin koyon aikin helicopter na aiki tare da Jami'ar Middlesex University da ke London domin baiwa mutane tallafin karatun da ya jibanci sufurin jiragen sama. Hukumar kula da sufurin jiragen sama na son ƙwararawa mata gwiwa su zama matuƙa jirgi. Saboda a cewar hukumar, fiye da kaso 95 na matuƙa jirgin maza ne.
I believe there's a lack of awareness in schools.
Na yi yaƙinin cewa akwai rashin wayar da kan matan a makarantu kan amfanin karantar tuƙin jirgi, saboda mutane da dama na tunanin za su ƙare ne a matsayin matuƙan jirgin ɗaukar marasa lafiya ko kuma 'yan sanda, amma ba haka abin yake ba.
Sara na fatan ganin an samu ƙarin matan da za su lula zuwa sararin samaniya.